Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu ci gaba da karanta muku wannan ƙayataccen littafin mai suna Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanasti, kashi na biyu. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To mun gode, Allah ya ƙara maka buɗi, Abban Najma. Amin, Maman Najma. Murmushi ta yi tana rufe fuska. Tunda Napep ya sauke su take jin gabanta yana faɗuwa. La haula wala quwwata illa billah shine abin da ke ta nanatawa a ranta. Mai Napep ya bata canjin 200, ta juya ta shiga gida. Ya na ji gidan shiru, ta faɗa lokacin da ta kutsa kai cikin falo. Wa nake gani kamar Anti Sadi? Jin haka ya sa ta kai duban ta gare shi. Kai, yaro, yaushe ka duro garin? Ban daɗe ba anti, ina ta son zuwa gidanki sai ga kin zo. Faɗi gaskiya dai, borin kunya kawai kake dan ka ganni a nan. Najma gaishe sa ta yi, ya janyo ta ita da Ihsan ɗin. Ga su duk sun yi wayo, ai kam dai kana ubansu amma ba su san ka ba. Rabonka da gidana an fi shekara 2. Ka gyara hali, Faruk. Kai ya sosa yana dariya. Umar Faruk ɗa ne ga ƙanin mahaifinsu, kuma mahaifiyarsa 'yar asalin Maiduguri ce. Baban shi ya auro ta zuwa Kano. Sai dai tun Faruk na da shekara 4 a duniya, Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Bayan mahaifiyarsa ta gama takaba, ta koma can Maiduguri da shi. Sai dai yana ɗan shekara 6 a duniya ta dawo da shi Kano wurin mahaifinsu Sadiya. A nan ya girma, yanzu haka shekarunsa 22 a duniya. Saddiƙa ta ba shi shekaru 7, Sadiya ta ba shi shekaru 4, yayin da suke sa'anni da Auta. Ina Mami da Auta ne? Na ji gidan shiru. Mami tana ɗaki, ta je ɗauko min saƙo zan kai wa Anti Saddiƙa. Ita kuma Surayya tana school bata dawo ba. Ni ma ka san ina son zuwa gidan Saddiƙa, to ki zo mu je tare. Gaskiya ba za mu tafi tare ba, dan sai na gama hutawa a gidan nan sannan zan je. Ta ƙarasa maganar tana miƙewa, bari na je gurin Mami. To sai kin dawo. Tana tura ƙofar Mami ta ɗago ta kalle ta. Wa nake gani a gidan nan kamar Sadiya? Mami, ni ce, ina kwana? Lafiya lau. Mene ya kawo ki da safiyar nan haka? Yanzu 11 ta wuce fa. Ba time na tambaya ba, abin da ya kawo ki na tambaya. Ji ta yi jikinta ya yi sanyi. Na zo ne kawai na yi na ana. To ki koma gidanki. Furucin ya dake ta. Ta kalli Mami don ta tabbatar da maganar da take faɗa. Ki koma gidanki na ce kafin ranki ya ɓaci. Mami na ki rufa min baki Sadiya. Ba zan taɓa lamurta zuwanki gidan nan ba muddin ba takardar saki na ganki ba. Zaro idanuwa ta yi tana kallon mahaifiyarta. Dube ki dan Allah, shekarunki 25 ne ko da shida kike da su, amma 'ya'ya biyu har da cikin na uku, kin zama kamar tsohuwa. Wani ya kalle ki zai yi tunanin kin haura 40 a duniya. Dan limshe ido ta yi tana jin raɗaɗin furucin, lokacin kuma ta tsinkayi muryar Mami tana faɗin, sai a rantse kin girmi Saddiƙa, ga ta nan har yanzu kamar budurwa. Amma ke kin liƙe wa talaka kuma kin je kina ta haihuwa saboda rashin sanin ciwon kai. Kallon Mami ta yi lokacin wasu siraran hawaye suka fito daga fuskarta zuwa kuncinta. Ki yi haƙuri Mami, haƙuri ɗaya zan yi shine ki karɓo takardar saki a gurin wancan matsiyacin. Ni kuma zan riƙe ki domin ni dolen ki ce, amma muddin kina tare da Yazid to wallahi mun ta samun saɓani da ke. Haba Sadiya, so hauka ne? Kin sayar da gado, kin bashi ya lalata kuɗin. Sannan kika matsa min kan lallai sai na baki gadon ki. Na baki, nan ma kika bashi kuɗin suka nutse. Amma Mami, kowa ya san duk manoman da suka yi noman shinkafa a shekarar da ta wuce babu wanda bai yi asara ba. Ruwa ne ya shanye ta. Mami, na faɗa miki ya fi a ƙirga. Dalla rufa min baki. Me kika ce min lokacin da zaki karɓa? Kin ce min sana'a zaki, ashe ƙarya ke, mijinki ne ya zuga ki, kika karɓa kika danƙa masa. Wallahi Mami, ba shi ne ya ce na karɓa ba, ra'ayina ne kawai. Wallahi idan na sake faɗa kika faɗa sai na tsinka maki mari. Kanta kawai ta sauke ƙasa, hawaye na ta sintiri a fuskarta. Kafin na fito falo ki tabbatar kin ɗebi yaranki kin bar min gida. In ba haka ba wallahi ranki sai ya ɓaci. Juyawa kawai tayi ta fita. Ta ji Mami na faɗin, idan kina son zuwa gidan nan to ki kashe aurenki dan bana ƙaunar wancan matsiyacin. Fita kawai ta yi, a corridor ta tsaya ta goge hawayen, sannan ta ƙarasa falo ta tarar sun haye kan Faruk suna ta wasa. Wato duk sai kun gajiyar da shi ko kuna neman karya shi. Ta faɗa cikin ƙarfin hali tana dariyar yaƙi. Kallon ta yayi ya ga yanayinta ya canja, kuma da mamakin sa sai ya ga ta sauke Ihsan daga kan shi.
Tana ƙoƙarin sauke Najma. Ya za ki sauke su muna wasan mu? Za mu tafi ne. Tafiya kuma? Kai ta gyaɗa. Amma me kika ce min za ku yi a nan fa kika ce min? A'a, daman na faɗa ne kawai. Sai kuma ta yi saurin goge hawayen da ya zubo mata. Anti Sadi, lafiya kuwa? Ba komai yaro, abu ne ya faɗa min a ido. Kallon side ɗin Mami yayi sannan ya kalle ta. Idan ina ƙarami kun yi min wayo, yanzu ni ɗin fa ba yaro ba ne, kawai suna ne da ya zama linzami. Kawai za mu tafi ne, ta furta tana riƙe yaranta. Shi ma miƙewa yayi, don Allah Anti Sadi ki zauna. Ka bar ta tafi. Ba ta zaɓi aure sama da uwar da ta kawo ta duniya ba? Dukkansu kallon Mami suka yi da ta fito daga side ɗinta, ta ƙaraso falo sannan ta ajiye ƙatuwar ledar da ke hannunta. Ga su nan ka kai wa Saddiƙa, ka ce mata lace ɗin ɗaya aka samu, shi yasa na ɗaukar mata atamfofi guda uku. Mami, don Allah ki yi haƙuri, shekaru nawa da auren nan amma har yanzu yaro kai ɗa na gari ne, kuma kana jin magana ta, kar ka yadda ka fusata ni. Mami, don Allah kar ki min baki, ina da dalili na na zama da Yazid kamar yadda ke ma kike da naki dalilin. Mami, mijina yana ƙaunata, yana kuma ƙoƙarin kyautata min, don me zan rabu da shi? Talauci? Mami, a duniya babu wanda yake ma wani arziki. Sannan ko waye zan aura, Allah zai iya masa jarabawa irin wadda ya yi wa Yazid idan ya so. Mami a fusace ta yo kanta, Faruk ya yi saurin shiga tsakaninsu. Haba Mami, don Allah ki yi haƙuri. Kana jin abin da take faɗa fa. Don Allah ki yi haƙuri Mami. Sadiya, idan na ƙara ganin ki a gidan nan wallahi sai ranki ya ɓaci. Da sauri Sadiya ta fita, shi kuma ya kalli Mami sannan ya bi bayan su. A farfajiyar gidan ya tsayar da su. Don Allah Anti Sadi ki yi haƙuri. In dai Mami ce kin riga kin saba da halinta. Bata ce komai ba. Ya sake cewa bari na ɗauko kayan sai mu je gidan Anti Saddiƙan tare. A'a yaro, ba zan iya zuwa yanzu ba, gida za mu wuce. Me yasa? Haba Anti Sadi, a gidan nan fa na san kin fi kowa haƙuri. Yaro, ba zan iya zuwa ba, kuma kada ka faɗa wa Saddiƙa abin da ya faru. It's okay, bari na ɗauko kayan sai na miƙa ku gida kafin na wuce. Gaskiya a'a, ni ba zan ƙara jawo kaina wani faɗan ba. So kake ta sake zagi na in na shiga motarta? Mahaifiya ce, ba yadda muka iya. Eh, amma gaskiya ba zan shiga ba. Tana gama maganar ta juya, shi kuma ya zaro 1000 a aljihu ya bawa Najma. Gashi ko ku sayi sweet. Kallon Faruk ta yi lokacin Najma na faɗin an gode. Wucewa kawai ta yi, yana nan tsaye har suka bar gidan sannan ya koma ciki. Bai tarar da Mami a falo ba, don haka zama kawai yayi, don baya so ya fita ya ga Sadiya na tafiya zuwa titi shi kuma ya wuce a mota. Shiru tai na wani lokacin kafin ta ce, to ɗaki na zuba, bayi kuma ya rufta. Ga damuna yanzu a tsakiyar ta muke. Kana ganin yadda garin nan yake yanzu ma hadari ne gashi nan. Ya za ku yi? Umma, tun farkon damuna haka muke ta fama wallahi. In dai ana ruwa to a tsaye muke har a gama. Idan da dare ne kuwa sai dai mu tsaya a soro. Wallahi na fi jin tausayin yaran da kuma Sadiya da take da tsohon ciki. Amma baka tausayin kanka ko? Yarinyar nan na tsane ta saboda kana auren ta komai naka ya lalace. To fa. Da alama fa littafin nan duka iyayen surukan ba wanda yake kowane gida dai ba sa ƙaunar auren. Umma, dan Allah ki daina faɗar haka. Ni na yi imani cewar duk abin da ya faru da ni cikin ƙaddarata ne. Har da auren mai baƙin jini wadda ta yi sanadiyyar rugujewar lamuranka. Umma, Yazid, zan iya baka umarni ka ɗauka? Umma, ai ba zan taɓa iya tsallake umarninki ba. To ka saki Sadiya. Zaro idanuwa yayi yana kallon ta don bai taɓa tunanin za ta faɗi haka ba. Wannan zazzare idanuwan da kake ya tabbatar min da ba za ka iya ba. Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Amma Sadiya bata min laifin da zan sake ta ba. Tana kyautata min, sannan kuma uwar ‘'ya'yana ce. Gayyar ‘'ya'ya mata, sam babu magaji, wannan cikin ma bana fidda ɗayan biyu, ko dai ya zube ko kuma shi ma a haifi mace. Umma, haba Umma, ciki wata 8 ai ba za a yi fatan haka ba. Bayan waccan yarinyar Lahisa take kowa sau biyu tana ɓari fa, ga kuma talauci sai ƙara bin ku yake. Umma, idan ba Sadiya ba na san babu macen da za ta iya zama da ni a haka. Da wata ce da tuni ta gudu, amma Sadiya ta zauna da ni kuma a hakan tana kyautata min daidai gwargwado. To tunda haka ne ai sai ka tashi ka tafi ku ƙarata ko. Jiki babu ƙwari ya miƙe, Allah ya huci zuciyarki Umma. Baki ta taɓi tana bin sa da ido. Kicin ɗin ya leƙa, oh, wai kina nan nake ta kwaɗa sallama? Faruk, kai ne a gidan nawa? Ni ne fa. Kallon 'yan aikin ta yi sannan ta ce, ku ƙarasa ina zuwa, amma ku kula kar ku bari ya soyu da yawa. Tana gama faɗa ta fita. Kayan ta karɓa tana fito da su. Kenan dai zuwan ba nawa ba ne, gaskiya Faruk baka da zumunci. Haka dai ake ta faɗa.
Allah ya shirye ka, amma ba don Sadiya ta faɗa min za ta zo ba, da daga nan gidanta zan ce ka wuce da kayan nan don nata ne. Wai daman ita kika sayawa? Eh, amma ban faɗa wa kowa ba har mami. Ai gara da baki faɗa mata ba, dan yanzu ta gama ciwa Anti Sadi mutunci. Ai daman Sadiya ba ta da farin jini tun da ta auri Yazid. To wai meye laifin Uncle Yazid ɗin? Kawai ba shine zaɓin mami ba. Ita burinta Sadiya ta auri wani ɗan siyasa. Ita kuma Sadiya ta dage sai Yazid. To tana son mijinta. Ni wallahi ban ga aibinsa ba. Ga fara'a, da wuya ka ga fushinsa. Ita ma tana shanyewa fa duk abubuwan da mami ke mata. Amma duk da haka yau da kuka ta bar gida. Gaskiya mami bata kyauta ba wallahi. Ai na rasa bakin magana. Kuma na ce mata ta zo mu taho nan tare, ta dage gida za ta wuce. Kenan dai ba za ta zo ba. Gaskiya ko za ta zo ba yau ba. Dan yanzu haka rai ɓace ta bar gida. Auta na nan? A'a, gaskiya ba ta nan, tana school bata dawo ba. Ok, yanzu dai haƙuri za ka yi, idan mun gama hira sai ka tafi gidan Sadiya. Tunda a mota ne sai ka kai mata, kuma ga aurar da na yi mata. Sai ka haɗa duk ka kai mata. Anti Saddiƙa, ni fa ba wai na zama ɗan aike ba ne. To idan ba mu aike ka ba, waye za mu aika? Ya na iya, ya furta yana gyara zama. Suna zaune a tsakar gida bisa tabarma. Sadiya na ɗan matsar hawaye jefi-jefi. Sallama ta ji daga waje, don haka da sauri ta miƙe tare da zura hijab ta fita don ta duba. Sannunku, yauwa sannu dai, mai gidan yana nan kuwa? Baya nan. Dama 'yan NEPA ne, mun zo karɓar kuɗin wuta. Sai lokacin ta kai dubanta ga kurangar da suka jingine jikin tumbar wuta. Don Allah ku yi haƙuri, idan ya dawo zan sanar masa, sai ya kai kuɗin har ofishinku. Idan ya kai kuɗin sai a dawo a mayar masa, amma yanzu gaskiya yankewa za mu. Dan tun jiya muka sanar da shi cewa in dai bai kawo kuɗi ba za mu zo mu yanke. Kuɗaɗen da ake bin ku suna da yawa. Mun sani, amma wallahi iya haske kaɗai muke gani. Ko fanka ba mu da ita fa. To Hajiya, wannan kuma ai ba laifinmu ba ne. Ku ne kuka ga za ku iya. Ka ga Bala, maza hau ka yanke, idan sun biya sai a gyara. Tunda motar ta shanyo kwana Sadiya ta kafe ta da ido, gabanta ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba. Dan in dai mami ce ta tabbatar sai an samu matsala. Faruk ne ya fito daga motar ya ƙarasa gabanta. Anti Sadi, ba dai wutar ku za a yanke ba? Sun ce sai sun yanke. Ai ba mun ce ba ne. Ke kanki kin san mun ɗaga muku ƙafa. Ajiyar zuciya kawai ta sauke, bata sake magana ba. Har nawa ne kuɗin? Faruk ya tambayi ogan nasu. 21,000, duk wata 3,000 kaɗai muke karɓa a gidan nan nasu. Amma wannan shine wata na bakwai ba su bayar da kuɗi ba. Tunda suka dawo gidan nan sau ɗaya suka bayar. Zan bayar. Ya sauka kar a yanke masa wuta. A'a yaro, kar ma ka fara. Ina ka ga wannan kuɗin? Amma dai anti, kin san idan bani da su ai ba zan ce a sauka ba. Ka bari su yanke, idan Yazid ya zo sai ya biya a gyara. Oga, bari na maka transfer. Sadiya koma cikin gida ta yi don ta lura Faruk ma ba zai ji maganar ta ba. Tana nan zaune ya shigo da ledar a hannunsa. Ihsan da Najma da gudu suka je suka rungume shi. Uncle, ka dawo? Eh babies. Ya fara ƙarewa gidan kallo yana sake shiga tsananin mamaki. Anti Sadiya, a nan kuke rayuwa? Faruk, kar ka ce komai don Allah. Ki yi haƙuri, amma dole na faɗa. Duk yadda nake ganin munin wancan gidan naku, sai na ga ya fi wannan daraja. Ka zauna yaro. Kan tabarma ya ƙarasa ya zauna. Can da ya rushe ina ne? Ban ɗakinmu ne. Shi ya sa ma na tafi gida don na yi wanka a can. Tunda na samu dai na yi wa yara. Amma kuma ka ga abin da mami ta yi. Anti Sadi, kuma haka kuke haƙuri da rayuwa? Na ga kin fito da kaya, da alamun ma ɗakin zuba yake. Murmushin yaƙi kawai ta yi. Zan yi wa Anti Saddiƙa magana sai mu haɗa a gyara banɗakin da rufin ma. Ni ba zan iya yi ni kaɗai ba, musamman ma banɗakin at any time za a iya buƙatar sa. A'a, ni ban ce ku yi hakan ba, ba alhakin ku ba ne ba gyara muhallina. Kuma shi kansa Yazid ya fita ya samu kuɗin aikin ne. Murmushi kawai ya yi, sannan ya ce, ga wannan, ashe ma naki ne aka saka ni wahala biyu. Wannan auren ma taki ce, ta ce tunda baki je ba sai na kawo maki. Sadiya ta buɗe ledar, da mamaki take ɗaga leshi da atamfofin. Wai Saddiƙa ba ta gajiya ne? Ta ya za ta gaji? Ai ba a gajiya da kyautata wa ɗan uwa. Haka ne, amma gaskiya sun yi kyau sosai. Na gode, Allah ya saka da alheri. Ka ce zan zo har gida na yi godiya. Insha Allah. Ya faɗa yana miƙewa. Ya kake ƙoƙarin tashi? Eh, zan tafi. Tun yanzu? Akwai abin da nake son yi. Kai dai ba ka son ka zauna saboda ka ga gidan nawa duk sai a hankali. Anti Sadi kenan. Anyway, ka gaida min Auta. In ta ce ba mu haɗu ba, za ta ji insha Allah. Yana shiga mami da Auta suka ɗago suna kallon sa. Lafiya kuwa? Na ga ka shigo kamar wanda aka jefo.
Zama yayi a ɗaya daga cikin kujerun, ya ɗan dafe kansa kaɗan sannan ya ɗago. Mami, don Allah ki ɗan raga wa Anti Sadi, wallahi tana buƙatar mu, tana da damuwa. Yaro, kana ganin irin abin da take yi? Ni wallahi bana tausayin Sadiya, domin ita jefa kanta a wannan halin da take ciki. Ƙaddarar ta ce a haka, Mami. Yaro, batun fa Anti Sadiya da laifinta. Ko dangin mijinta ma kallon mai farar ƙafa suke mata, amma ta nace wa Yazid. Baki da kunya, Auta. Yanzu kin taɓa kiran sunan mijin Saddiƙa babu kara? Ni fa daman tun can bai min ba, kuma a yanzu ma wallahi gani nake yi shi ne ya saka ta a baƙar rayuwar nan. To daman waye? Tun lokacin da ya fara santa nake ƙoƙarin raba su, amma Sadiya ta ƙi ganewa, gani take kamar zan raba ta da rayuwarta. Tun lokacin da ya sanar min shi malamin makaranta ne kuma albashinsa ₦30,000 ne, na san tabbas irin wannan ranar za ta zo. Mami, yanzu duk ba wannan ba, tunda aure dai ta riga ta yi, kuma dole sai ta aure shi saboda Ihsan da Najima, amma don Allah a duba lamarinta. Yaro, me kake so a duba? Ta karɓi gadonta, ta bashi ya yi noma, suka salwanta. ‘Yar uwarta ta bata kuɗi don ta ja jari, nan ma ta bashi, ya lalata su a banza. Yanzu har gadon da ta sayar fa, kuma still babu kuɗin. So me kake so mu musu da ya wuce mu zuba musu ido? A'a Mami, hannunka baya taɓa rufewa ka yanke ka zubar. Faruk kenan. Wallahi idan ya ishe ka da azabar ciwo tuni za ka yanke shi. Dan Allah Mami ki taimaka. Wallahi yanzu haka daga gidan nake. Ban ɗakin su ya rufta, sannan duka ɗakunan su zuba suke. Ta ce min jiya ma sai a zaure suka kwana. Anti Sadin, cewar Auta. Eh, ita fa. Mami, Surayya, dan Allah kada ki ce komai. Kada ki sa ni abin da ban yi niyya ba. Tana gama faɗa ta miƙe ta bar falon. Masu sauraro, bari mu dakata a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ya ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.